Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 25. Shiru muka yi, sai aka fara kiran wayata. Ahmad wannan ne saving number ɗin shi AID a jiki. Bin wayar ta waya da kallo, ganin na ƙi ɗagawa. Da ƙarshe na maida ta silent baki ɗaya. "Ki ɗauka mana. Akan me ana kiran ki zaki ki ɗauka? What is wrong?" "Nothing, captain. Captain ɗinmu ne, wai in bashi jotter ɗina zai forming note ɗin, ni kuma shi nake son in karanta yau. Shi yasa ba zan ɗauka ba. Amma insha Allah zuwa gobe I will give him." "Okay, you are right." Zaro kuɗi ya aljihun shi ya miƙa ma Fatash ya ce, "Ku riƙe wannan tunda kun kusan dawowa gida, hannuna ba kuɗi sosai." Mun gode muka ce mashi baki ɗayan mu. "Za ku iya tafiya, ki dinga samun isasshen bacci Minal, za ki ji sauƙi, kin ji kuma? Kuma ki daina kuka." "To zan kiyaye insha Allah yaya." Da haka muka koma, muka mashi sallama, muka koma ɗakin. Ko da muka isa, wanka na shiga na sake kaya, sannan na kwanta ina hutawa. Wasa-wasa duk wata damuwa ta na ɗebe ta na rasa. Sannan course ɗin Dakta Jeje na bar wa Allah, kuma ina karantawa, sai dai na sama raina automatically carry over ce. Duk da na damu domin course ɗin shi kanshi duniyar ɗalibi ne wanda yake ɗauke da one point, amma ina ji ina gani zan yi losing nasa, dole CGPA na zai samu tawaya baki ɗaya. Amma ya zan yi tunda baƙin jini na ya ja min? Na san da a ce ba shi bane ba, ta yaya za a ce kaf course ɗinmu ni kaɗai zai tsana? Dan ni a wajena wannan ba soyayya ba ce kamar yadda yake kirari, wannan tsantsar ƙiyayya ce. A kwana a tashi gobe Monday za mu fara first semester exam. Na yi waya da su mama, sun sa mana albarka da tarin addu'o'i. Haka ma baba. Sosai na ƙara samun ƙwarin gwiwa. Dan koya Taufik tun da ya zo ko waya ba mu sake ba sai yau. Shi ma ɗin Fatima ta kira shi ya bata kuɗi za su yi siyayya. Department ɗinsu shine ya ce ta bani mu gaisa. Na yake mana addu'ar nasara. Ranar kuwa kwana na ina karatu. Washe gari muka fita exam. Daga biro sai exam card. Da ID card ɗina na shiga exam, ba mu jima ba aka fara jarabawa. Addu'a kawai nake domin gani nake ban karanta ba, saboda daga baya na fara karatun gadan-gadan da yake Allah Gafurur Rahim ne. Questions uku za a amsa cikin biyar, amma sai gashi kaf biyar ɗin ba wanda ban sani ba. Haka na darji wanda ya fi mani na amsa su. Tuni na gama, amma na ƙi kaiwa sai da na gama cross checking, na yi mata addu'o'i, sannan na kai nishi ta 10 a waɗanda suka yi submitting. Muka fita waje kafin mu koma second paper. A main entrance na shiga hall ɗin muka yi taho mu gama da Jeje, wanda tun ya shigo yake kiran all of them submit. Kallo na ya nima shi ɗin na kalla, a dage na watsa mashi matsiyaciyar harara na watsar. Gelele ya tsaya na kallo na, kana ganin kallon da yake mana ka san na jaraba yake mani. Ni ko ilafi Qurash nake cewa ina aniyar ka tafi ka ta Allah ba taka ba. Wani kot yayi ya cikin hall ɗin yana amsar exams. Jeje babba ne a cikin step har maka mukami gare shi, sai dai bai bayyana shi bai da wani amfani, amma yana cikin masu faɗa a ji kuma ta ko'ina yana da alfarma, wannan kenan. Da haka muka gama second exam, ita ma alhamdulillah, sai dai ta farko ta fi daɗi. Ana gamawa na ɗaki na iske Fatash har ta yi mana girki, sai jin daɗi take domin ita ma ta yi mata daɗi, ko ba komai ta karantu kuma tana da ƙoƙari sosai. Wasa wasa exam ta yi nisan gaske kuma ba laifi, suna shuga yanda ya kamata. Second to the last paper ta Dakta Jeje ce. Tunda na ruƙufa da abin da nake sai karatu, sai dai addu'a ta fi yawa domin sallolin dare ba wanda nake kira ina kuka sai Jeje. Har a fili ya fara fita. Fatash ta ce, "Me yasa muke zuzuta course ɗin shi har haka? Ya kamata in rage." Murmushi kawai ne mata nace, "Za mu rage." A raina kuwa cewa na, Fatash kenan, abin da baki san ba. Ba course ɗin bane ke tada min hankali ba, mai course ɗin ne trouble. Da haka na ci gaba da karatuna, sai kusan 4 na kwanta ana kiran sallah. Na yi wanka, sannan ƙarfe 6:30 na tafi medicine. Na sami class na hau karatu. 8 saura na isa exam hall, sadda 8 za ta cike duk course mate ɗinmu sun gama hallara. Ba mu jima ba suka zo aka fara raba questions paper da booklet. Muka hau yi, sai dai addu'a kawai muke domin ban buɗe ta ba sai da ta sha tofi iri-iri kafin na buɗe. Ta sha addu'a bila adadin. Ina buɗewa na ƙura mata ido. Four questions za a amsa cikin six questions. Ciki na san uku gangariya, sai 'yan haɗe-haɗe na sauran questions ɗin. Wasu na sani, wasu kuma ban sani ba. Haka na fara da question one domin is compulsory kuma 30 mark yake ɗauka. Haka na yi shi kaf. Na ci gaba da wasu, sai da na yi uku tas na fara ganda gandar sauran na huɗun. Dagowar da zan yi na kalli step na ga Jeje ya haɗe hannu ɗaya cikin ɗaya yana mani killer smile. A uziya na ja na mai da kaina ƙasa ina rubutu na. Sai da na gama tas aka fara submitting, na ƙi tashi domin shi ke amsar ta ta ƴan row ɗinmu. A da kawai nake tofa ma paper ta, sai da rabi da kwata suka gama ina zaune na ƙi tashi. Ganin an kira shi waya na kai ma wani lecture cewa Lecturer cewa yayi in kai ma Jeje, shi ke ansar ta 'yan room ɗinmu. Ba dan na so ba na tafi, shi ko sai dogon waya yake yana nema na. Ganin ban nan sai ji yayi na ce mashi gashi. Fuska ta a ɗaure ba alamun ko da murmushi. Banza ya mani na kai minti 5 tsaye sai karɓar na mutane yake ya ƙyale ni. Wani lecturer ya ce ana bashi exam ya amsa mana. Haka ne ya amsa yana mana kallon kin san sauran. Ya saka ta cikin ta 'yan uwana, ni kuma na tafiya ta cike da zulumi. Washe gari kuwa 8 a.m. daidai muka fara last exam ta first semester, ita kam ta fi kowace daɗi. Har muka gama na dawo hostel, ita ma fita ƙarfe 11 ta dawo. Haka muka hau fakin. Washe gari da safe ƙarfe 9 ya Taufik ya turo man direba ya kai ni gida. Sai kuma direban gidan su Fatash ya kai ta gida, amma ta ƙi bin shi, wai sai dai ta bi ni. In direban ya Taufik ya kai ni gida sai ya maido ta gida. Tsabar gantali irin na Fatash. Haka kuwa aka yi, sai dai direban gidansu ya koma shi kaɗai. Haka muka shiga baya ni da ita sai taranci. Ba kaɗan Usama ke gudu ba, shine personal driver na ya Taufik. Duk wani abu nashi mai muhimmanci shi ke mashi shi. Ya zama kamar wani PA ɗin shi. Sai fira muke yi ga ɗauki da zumuɗin ganin su mama. Ina yi ƙarfe 2 daidai muka iso gida. Sosai 'yan gidanmu suke murna da dawowata, sai dai kana gani na na rame sai ka ce na jima ban da lafiya. Godiya baba ya ma Usama, nan mama ta ba su gurasa da uban ƙuli shi su kai musu mam. Abinci kawai suka ci, suka juya ina wa Fatima waving suka yi gida. Baba ko ya rasa inda zai ajiye ni tsabar jin daɗi. Mama na, amma kin ciwo ko? I baba, ai na warke, daman ciwon kai ne ke damuna. Sannu ya dinga jero mani. Ranar kuwa na ci daɗi, haka baba ya kawo mana kayan maƙulashi iri-iri. Washe gari da safe maman su suna ta zo yi min ban gajiya da makota, sai addu'a ake min da fatan nasara. Ba dan na kwantar da hankalina ba a gida, duk da ina ɗan zulumin kada a kawo ma iyayena hari kamar yadda Jeje yake kirari. Sai dai ba wani abu da muka gani na tsoratarwa, musamman ni tunda ba wanda ya san da zancen, hatta Husna ma ban bata labari ba. Sai da na sati guda cif sannan Asma'u ta dawo gida. Ita ma ta rame tsabar karatu. Haka muka dasa daga inda muka tsaya as usual. In ba ta gidanmu ina gidansu, kuma sai labarin mu muke rabi da kwata dukkan Abdallah ne, sai kuma Ahmad da take son kakaba mani tunda na ce ni da ya Taufik ba soyayya muke ba. Ni dai sai dai in bi ta da kallo ganin tana ma Ahmad campaign. Bayan kwana 2 aka aiko mama za a kawo kayan sa ranar Umaima. Tun da safe ta je gidan Anta Hafsat. Ansar kayan sa rana abu kamar arziki. Aka haɗa kai da mama, duk abin da za ta yi sai ta nemi shawararta. Hatta abinci da tukuicin da ake ba masu kawo kayan sa rana sai da ta shawarci mama kamar yadda suka saba kafin ta fara jin zafin mama.
Sai da aka gama ansar kayan sa ranar ta fara ƙananan maganganu. Gaskiya ne Umaima, kin yi goshi. Allah ya maki baiwar farin jini, sai dai ki gode ma Allah. Jibi ku ga yadda aka kawo ma 'yata uwayen kaya ba tare da ɗarɗar ba ko shakka ba a yiriri yarinya kin yi kyawun gani. Ta yi da magana suna kashewa da Anti Badariya. Murmushi mama tai tana jin su aka Anti Hafsa suka yi tabaici suna ‘yarsu ta yi goshi. Allah ya yi mata farin jini. Masu taya tana yi, masu mata sambarka na yi, wanda ya ga rashin kyautawarta suke cewa Allah ya kyauta suka tafi. Ita dai mama ta jima bata tafi gida ba, sai dai bata ji daɗin abin da ‘yar uwarta ke mata ba, ita da Anti Badariya.
Ai yiriri Hafsatu, muna taya ki murna an sa rana. Wasu ko na gefe zaune ba mashinshini, sai ma aikin ban maza da ake, ku kuwa sai dai a biyo ku ana neman iri. Gashi har da sa rana, Allah ya kai mu mat mu sha biki lafiya. Amin ta baba, ai ku ƴarku ta yi goshi, Allah ya raba zuri'a mu da mugun baƙin jinin tsiya. Amin. Wai ku da kuke ta maganar farin jini da baƙin jini, cikin mu uban wake da ɗa mai baƙin jini? Ai in ce auren nan ma lokaci ne, wani ma har ya gama zaman shi na duniya, auren ma ba zai yi shi ba, saboda Allah bai kaddara mishi ba. In sa shi auren nan ba kan ku faru ba, kuma ba kan ku ƙaru ba ko? Miƙewa Abdulhassan ta yi a fusace tana gwada Anti Mubaraka ta ce,
To ‘yar tsoko, ai da ma tun daga kin zo wajen ansar kayan sa ranar nan, na san ba za a shuka kayan arziki da ke ba, kuma ƙaryar muke yi, ai farin jini shine a ganka ana so, a sa rana a tashi lafiya ba tare da an yi dambe da dangin miji ba, amma kin ma mutane hauka. Kin ga Hafsat, ina sa arziki ya kawo ni gidan nan, kuma murna maka zo maki ba rigima ba. Akan me zaki zo kina mana habaici? Ai komai lokaci ne. In ce ita Umaima da kike kirari ta yi goshi ta yi farin jini, ai ba wani tafi sujada ba, kuma ba rawa ta yi Allah ya bata ba. Komai yana da time, don haka ki ni ba za a yi wannan iskanci da ni ba, kin ga tafiyata. Dan za a kwashi 'yan kallo da ni, dan ban ɗaukar wulaƙanci. Cewar Anti Mubaraka, oho dai, a yi can kuma na faɗi na ƙara maimaitawa. ‘Yata Umaima ta yi farin jini, mai murna ya yi, mai baƙin ciki kuwa ko bai furta ba sai dai ya mutu.
Haba Anty Hafsat, bai kamata kina wannan magana ba. Ke mai hanawa ce, kowa da yanda zai ɗauki maganar ki. Yi man shiru sai in ki faɗa, ina jin daɗi ‘yata ta yi farin jini, sai kuma ana ni magana dan kawai kada a ce da wasu nike. Na ji duk wanda ya tsargu da shi nike. Ke Badariya, buɗe alawa a raba shede. Sallama ɗauke a bakinmu, ni da Husna sai murmushi muke domin labarin da take mani dole ka yi dariya. Shi yasa ran mu fes, ba alamar baƙin ciki ko jin zafi a fuskokinmu, bare kuma a zuciyoyin wannan kuma Allah ne mafi sani. Wata mata ce da ake miƙa wa mutane alawa ta amsa mana. Zama muka yi kusa da mama, kana ganin ta kasan ta shiga damuwa. Dan kallo ɗaya ne mata na gane hakan. Basarwa kawai ne muka kai da kowa, sannan na maida kallo na ga Anty Hafsat. Umma, ina yini? Da haka ‘ya'yanta ke kiranta, amma bata amsa ni ba har sau uku. Ƙarshe sai ta hau waya kamar da gaske. Ta yi ta ɗumi tana a taya ta murna, Umaima ta yi farin jini. Ina jin haka na kama kaina gudun kada a wulaƙanta ni. Husna ce ta fara kallon kaya tana da ɗaga ƙatuwar kular da aka sako cikin kayan. Ni ko zanin gadon nake ta yabawa ina masha Allah, kaya sun yi kyau. Ehe. Ehe, dole za ka ƙi shigowa har gidana kina buɗe mana kaya ya ko gaisuwar arziki ban da ita ko? Sai wani wawo da kike ja ke ga 'yar jami'a. To ko 'yar uban wa kike, dole ki ce wawo, don kin san harkar arziki ce ke wanzuwa a nan. Ko masu takama da arzikin sai dai a nuna mana ƙarya ƙaryar kuɗi, amma ba abin da aka fi Umaima da shi. Fi'ilalla 'yar jami'a, sai ka ce abin kirki ake ƙunsawa a makarantar. Ni kam kaina ƙasa, idanuna sun sauya kala. Take da jeje ya faɗo min a rai, in dai yayi nasara a kaina na tabbata baƙin ciki na shi zai yi ajalin mahaifiyata. Dan na fahimci daga 'yan uwa har 'yan unguwa sun yi ma jami'a mummunan zato, kuma duk a kaina. Me yasa mutane ke mana haka? Wane irin baƙin jini ne da ni? Me yasa mutum ɗaya ne kaɗai ya kasance masoyina na gaskiya a rayuwa? Ya Allah ka taimake ni. Magana da aka yi ce ta katse mani saƙe-saƙen zucin da nake yi. Haba Hafsat, abin ya tashi kan iyaye ya koma kan 'ya'ya. Me laifin Aminatu? Duk uwar gaisuwar da ta jero maki baki tanka ta ba, sai yanzu kike nema ki ci zarafinta a matsayinta na yarki. Me ke damun ki wai Hafsat? Cewar wata makwabciyarta. Ke ma in kin bibi ya kawo ki bar man gidana, in ban da son gulma da ganin kwam, ina laifin ko zuwa gobe ne ma sun zo su ga kayan? Amma dan gulma uwa ta zo, 'ya'ya ma sun kwaso jiki sun zo, da baki zan ji ko kuwa da su. Ni fa rashin gaskiya ke ban so, tunda an gani sai a barka a koma gida, ko na samu space ɗin saka wasu a zo a ga kayan arziki. Kallanta kawai nake, da a ce ba yayar mama bace ba wallahi sai ne mata wanke babban bargo, amma an ce ko a lahira wani ke cin albarkacin wani, shi yasa na haƙura, sai dai na yi da na sanin zuwa na. Mama ta ce in zo, kada in ki zuwa in yi laifi, ashe ma a hakan ban tsira ba. Ki yi haƙuri inna, Allah ya wuci zuciyarki. Miƙewa na yi masu sallama, ina ji tana cewa dama ai ya huci zuciyar tawa tunda na faɗi abin da ke raina. Tafiya na ina jin raina ba daɗi kamar in kurma ihu. Ya zan yi? Ko dai aje jami'ar nan zan yi in huta? Dama can ɗin ma ina ganin ƙalubale na rayuwa. Da ƙyar Asma'u ta ci mani riƙo da ta tana bani haƙuri, don ba kaɗan nake shara da sauri ba. Tsabar ɓacin rai. Ita kuwa mama sai da ta bari sun kai minti 30 da tafiya sannan ta tashi ta yi masu sallama. Sai lokacin ta miƙo mata wata baƙar leda, ga wannan kasan ku ne ke da 'ya'yanki, ku shaida. Tsaye mama tai tana kallon ta, ganin in wahala ne ita take nema, amma da yake malasa ce a gabanta ake raba kayan sa rana, daga ita sai aminiyarta, ba su da arzikin da za a ce su sa hannu a matsayinsu na 'yan uwanta. Ta rungumi bare ko Anti Rukayya sai dai ido ta saka musu har suka gama. Kamar ta roƙo aka bata ƙullun ta amsa ta yi tana sa albarka. Ba wanda ya amsa da amin sai Anti Rukayya, tare suka fito duk da ƙullun Anti Rukayya ya fi na mama girma. Suna fitowa mama ta ce, Rukayya, na gaji da abin da Anti Hafsat take mani. Jibi ki ga abin da ta yi mani a gaban bainar nasi. Don haka na amshi kayan sa ranar nan gudun tsegumin mutane, amma wallahi kaf zuri'ata ba wanda zai ci wannan abin. Dada zan kai mawa ta maida mata, na gaji anti wallahi kau. Haka mama ta wuce gidan kakarmu, tana zuwa ta iske ta ɗakin ta zaune bisa sallaya. Yadda ta ga yanayin mama kaɗai sai da ya ɗaga mata hankali. Cike da damuwa ta ce, Hadiza, me ke faruwa? Na ganki ba daidai ba. Ƙwalla mama ta goge tana kallon mahaifiyar ta ta ce, Dada, wallahi na gaji da abin da Anty Hafsat ke mani. Tana wulaƙanta ni, ta wulaƙanta ‘yata. Yanzu a ce kamar Anty Hafsat za ta dinga sakin habaici a gaban mutane, tana gaya mani maganganu a matsayina na ‘yar uwarta wadda muka kwanta mahaifa ɗaya. Hakan bai ishe ta ba, har ƙanƙanuwar yarinya ‘yar cikinta za ta dinga gaya ma Amina magana.
Wai mai baƙin jini take ce mata? Na gaji Dada. Shiru kakar mu ta san cewa Anta Hafsat ta sauya hali, domin ko ta fahimci kamar tana jin zafin mama a zahiri cewa ta kama mana sunanta a wayana za ta ga an sa hoton gida ita ce. Saboda Dada bata san boko ba, shi yasa duk wanda za a seba mata a waya sai a ce da kin ga hoton kaza wane ne, ko kuma a ce wance ce, daga 'ya'yanta har abokan arziki. Ai ko bugu ɗaya ta ɗaga, Dada jikar ki fa ta yi farin jini, ta yi goshi. Dada, ki sa albarka. Allah ya sa albarka, sai dai ki zo yanzun nan, ina son ganin ki. Dada, ana ta zuwa ganin kayan arziki, ya za a yi? Ki ce ni ce ke neman ki, don haka ina sauraron ki. Kashe wayar Dada ta bata ce komai ba, sai dai ba mama haƙuri da take yi. Ba su bi minti 15 ba sai ga Umma ta zo, tana ganin mama ta san kwanan zancen. Wani irin kallo take aika wa mama. Zama ta yi suka gaisa, ta ce, gani Dada. Yanzu kin kyauta abin da kika yi Hafsatu, a ce kanwarki zaki dinga yi ma barci, wai kina kirarin yarta mai baƙin jini, Umaima ce mai farin jini ko? Anya Hafsatu kin so Allah a ranki kuwa, haka zumunci yake dama? Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na.